8 ta yi ba za ka samu lebur ba, sai ka ɗauko su daga. Wannan shi ne ake ce ma tattalin arzikin ƙasa. Yau in ka je kasuwa, kowa ko abinci yau a Najeriya, Zamfara ta ɗaya daga cikin jihar da ke da sauƙin abinci. To duk irin wannan abubuwan su suke kawo ci gaba. Yau in za ka je kasuwa ka tambayi 'yan kasuwa irin cinikin da suke, za su gaya maka ba abin da ya tsaya. To duk irin wannan abubuwa su ne abubuwan ci gaba. Kuma in muka ɗore irin kasuwanci na balle yanzu yadda muka tashi maganar ma'adanai muna nan muna yi, wanda kowa za a buɗa, kuma duk wanda za su je suna wa'annan sana'ar nan da sauransu, wuraren za su samu ci gaba, za a masu titi, za a masu makaranta, za a masu asibiti, kuma a ɗauki 'ya'yansu aiki a wannan wuri. To menene ci gaba? Wannan shi ne ci gaba. Yanzu muke magana airport. Lokacin da za mu buɗe wannan airport, jirage da za su zuwa da kuma mutane wanda suke da za sa hannu cikin jari da makamantansu za su zo. Ga hotels muna nan muna yi, wanda ko daga wace duniya ka zo akwai irin abincin da za ka ci, akwai inda za ka kwanta da makamantansu. To duk wannan abubuwa ne na kawo ci gaba ga jiha da al'umma. Yau ka duba ko pensioners, shekara 13 ba a biya pensioners ba. Yau mun biya pensioners kuɗaɗen su. Yau ba ka jin tsoron ka da aiki. Ko jiya akwai permanent secretary suke gaya mun cewa mu fa mun riga mun sa letter ɗin mu ta ba za ku jira ba, ba ku yi mai extension. Suka ce ai abu a hannu shi ne mutum. Gara ci yanzu su anshi abubuwan su zama cewa sun yi abin da ya kamata. To duk irin ci gaba komai, wato idan aka yi haƙuri, saboda abubuwan sun lalace ne. Ba zai yiwu a lokaci ɗaya ba a ce an canza komi, a'a, amma a hankali a hankali idan ana yi, komi zai gyaru, komi zai canza. Akan wannan batun to kuma insha Allah ba abin da zai sa mu kauce hanya wai dan mun shiga wata siyasa ko wani abu. Saboda haka al'umma su kwanta da hankalinsu. Ni abin da ke kallo shine ma ci gaban da za mu samu. Duk wanda yake kishin al'umma, yake kishin jihar Zamfara, yau ne bai da wani dalilin da zai ce a'a, ba zai zo ya ba da nashi taimako ba. In ma ya ɗin muna nan muna kallon su, ga waye zai ce ba zai ba da taimakon ba? To dan mun san me yake yi.
Sai dabbobi.
A maganar dabbobi, yanzu haka cikin irin taimakon da muke samu, mun samu kuɗi yanzu haka a ƙasa muna da dala miliyan 5, dala miliyan 5, wanda an ba mu ne don na farko mu fara gina asibitoci na dabbobi, na biyu duk inda ya kamata a kwata da makamantansu mu yi na zamani, yadda fatan ma da yadda ake amfani da ita, za mu dawo da wannan tattalin arziki irin na da, yadda kai ka sani cewa duk wanda yake shekara 45 a Zamfara ya san irin rawar ganin da muke taka ta fannin fata. Dan duk fatar da ake kaiwa irin su Italy, su waye da sauransu, daga Gusau ne. Ni kaina na yi cinikin fata. To duk waɗannan martaba za mu dawo da su, wanda shi ma ci gaba ne ga al'umma, ya buɗe wasu hanyoyi wanda al'umma za su samu abin yi. So wannan kuɗaɗen an yi su ne dama don asibitocin dabbobi. To kuma wannan kuɗin yana tabbatar muku suna nan cikin account ɗin. Yanzu muna nan mun duba wurare daban, akwai inda za mu yi a Bakura, akwai inda za mu yi a Talatan Mafara, akwai nan irin su Kwatarkwashi da makamantansu, wanda already mun riga mun tantance yadda za a yi wannan aiki. Yana tabbatar maka in Allah da nan da shekara ɗaya za ka ga abin da zai faru.
Your Excellency, Sunana Sa'idu Mu'azu Alkamawa, kuma General Manager na Training Radio.
Na'am. Malam Sa'idu, barka.
Abin da ya sa na faɗi sunana, mu ne 'yan auta na media stations da a nan Zamfara State.
Gaskiya ne sai.
Your Excellency, bisa gaskiya muna ganin ƙoƙarinka, musamman ma 'yan kwanakin nan inda kake ƙoƙarin taimaka ma shugabannin al'umma, kana gyare-gyaren gidajen sarakuna da kuma taimaka ma malamai da motocin hawa, wanda muna ta mamaki Me ya jawo ra'ayinka ta wannan ɓangaren?
To, Malam Sa'idu, a wannan tambaya taka tana da muhimmanci. Na farko, in ka duba malamai, akwai rashin kyakkyawar fahimta daga farko tsakanina da su, wanda na zauna na gaya musu. Wai wani ma ya ce ban san addini, sai dai in kalle shi. Dan ni na san irin wanda nake ma addini tun kafin ya zama gwamna. Yau ka tambaye ni masallatai nawa na gina, ko na Juma'a ko wanda dai na yawa, wala ba zan iya gaya maka ba, ba kuma wai a nan jiha ba, a duk duniya na yi su. Yau in kana tunanin irin zakka da ake yi, yau ina zakkar nan fiye da shekara 30 ke zakka. Kuɗaɗen da nake fitarwa ina bayarwa na zakka, ban tsammanin akwai wani dai yau a jihar Zamfara da ke irin wannan abu. Dan zan iya baka littafi da duk abin da nake na zakka. Na biyu ko na uku, lokacin da muka samu wannan mulki, akwai abubuwa da yawa waɗanda ba daidai ba ne ko ba a yin su akan daidai. Muka ga cewa ya kamata a canza tafiyar, mu samu kyakkyawar fahimta. Idan akwai kyakkyawar fahimta, to ba abin da ba zai yi ba. Saboda me? Malamai suna da muhimmanci ga al'umma. Yau kana maganar tarbiyya, malamai suna ɗaya daga cikin wanda suke tarbiyyantar da mu. In kana maganar addini, yaɗa addini, malamai su suke yaɗa addini da makamantansu. A lokacin na ce muna so a tantance mana shin suwaye ne malaman nan, suwaye hadimai, suwaye ladanai, ko wajen albashi da ake biya, muna son mu tabbatar da cewa kowa haƙƙin shi ya kai mashi. Na farko kenan. Sannan na duba nan Sokoto, in ka duba masallatan Juma'a da muke da su da kuma yawan malamai da muke da su, mun ninka su kusan sau uku. Saboda ina ga da muka duba duka-duka a Sokoto malaman su ko guda 100 ne, ina da na ce to ya kamata mu yi gyara. Sannan in ka duba duk duniya yau, irin su Saudiya muke magana da su, irin su Kuwait da makamantansu, ai gwamnati na da hannu akan duk abubuwan da ke faruwa. Ko da wa'azi za ka yi, sai abin da gwamnati faɗa ne ta ce shi ne za ka yi. To duk irin wannan gyare-gyare muke so. Sai zamanto an samu rashin fahimta, ana ganin kamar a'a, ina da wani manufa ne ko kuma ina so in tauye wasu. Ba wanda yau zan tauye ma haƙƙin shi. Kamar yadda na ce, Allah ne ba ni mulki. Kuma kamar yadda ya magana cewa ba ma mutum ba, har dabbobi haƙƙin su yana kaina. Saboda zan yi ne tabbatar da cewa eh, na yi shi akan gaskiya kamar yadda ya kamata. Ai da muka zama da su yanzu, ko magana albashin su, ai na gaya musu kwabon kowa ba zai ciwo ba. Kuma duk albashin da ba mu biya ba da, kowa mun biya shi. Sannan yau mun biya su wajen nawa muke biyan su? Ka tambaye su nawa ake biyan su da, nawa muke biyan su yanzu. Ba abin da aka fasa. Yau masalatanmu babu wata local government da mu ɗauki masallacin Juma'a nasu muna gyara. Wannan abinci ne da makarantu. Yau mu ne muka fara cewa bari mu yi tsangaya. Abin da muka fara yi kenan, wanda mun yi ɗaya a nan garin Gusau, mun yi ɗaya a Ƙauran Namoda, mun yi ɗaya a Gummi. To wanda bai san addini shi ne zai yi wannan abubuwan? Saboda haka muna nan kuma alhamdulillah yanzu akwai kyakkyawar fahimta tsakanin, kuma yana ƙara roƙon Allah ya ƙara shiga cikin al'amarin namu don me mu yi aiki tare baki ɗaya don ci gaban al'umma. Saboda addini ya da muhimmanci a gare mu. Wasu abubuwan da ke faruwa, zalunci, wallahi shi ya kawo mana wannan. Amma in za a yi kowa gaskiya, wallahi Allah zai tausaya mana. Ko bala'in nan da muke fama da su da makamantansu, ba wai kawai an tashi haka ba ne. Akwai abubuwan da muke ma Allah wanda muna roƙon shi Allah ya tausaya mana, ya kawo mana sauƙi a kai. Saboda haka muna kai wannan, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da su, mu tabbatar da cewa duk inda ya kamata a yi gyara, an yi wannan gyara. Sai na biyu,
Gyaran gidajen sarakuna.
Sarakuna.
A yau, shekaran jiya ko in ce jiya na dawo daga Ingila, ƙasashen Turai, kuma kana ganin irin mahimmancin da aka ba sarakuna ko in ce sarauniyar Indiya a Ingila lokacin nan su suke mulki. Duk wani abu wanda yake na al'adarmu da makamantansu ko nasu, su fa komai sun tattare, sun gyara, sun yadda ya kamata. Sai ya zama ma wata center ce wanda al'umma daga duniya za su zo su gani, su ga tarihi da makamantansu. Yau lokacin da je Anka, na ga gidan sarkin Zamfara Anka wanda bai da wani bambanci da wani talakan na Zamfara, amma kuma wani sarki ne, kuma shi ne chairman na Council of Chiefs na Zamfara. Ta yaya za a yi tunanin ma wai yau zai gayyaci wani daga wani gari ya zo fada shi? Bai yi ba. Ta za mu yi alfahari akan cewa yau mu wannan culture ɗin namu an gyara shi, an yadda ya kamata, har wani wanda zai sha'awa ma ya yi irin abin da muke. To shi yasa na ga ya kamata dukkan sarakunan in gyara musu palace wanda shi ne na zamani, wanda kowa daga kowace duniya zai zo ya ga irin al'adunmu da muke yi, wanda shi ma zai koyi da su. Wasu da yawa kuma za a aje su ne don tarihi. Saboda shi yasa na fara gyara masu wuraren muhallinsu. Yanzu mun gama da Anka, mun gama da Tsafe, Moriki ma yanzu haka mun gama, za mu je mu buɗe. A Ƙauran Namoda mun yi kusan kashi 80 na gyaran nan. A Bungudu ana nan ana yi. A Gusau shi ne muka ce da ƙarshe, shi ma za mu yi mashi yadda ya kamata, yadda duk wanda ya zo cikin babban birni ai za a ce za a je gidan sarki. To abun kunya ne a ce yau an je gidan sarkin ku an ga yanda yake, ya bai yi ba. To shi yasa muke musu. Sannan nan gaba da motocinsu da makamantansu duk za mu canza musu. Na riga na gyara musu albashinsu, abin da suke bin gwamnati baya duk na biya su. Kowa an ba shi haƙƙinsu, mun ƙara musu. Akwai na medical ɗinsu da waye da sauransu. Duk waɗannan abubuwa suna tafiya daidai. Dan me? Dan raya wannan al'adun da makamantansu. To shi yasa muke wannan abu. Kuma na yi alƙawari cewa kowane sarki zan gyara mashi palace ɗin shi, insha Allah.
Shugabannin al'umma.
Shugabannin al'umma kamar yau sarakuna ai kusan su ne bakin mu, su ne kunnuwan mu, su ne idanun mu.
Okay, Your Excellency, muna taya ka murna ƙwarai da gaske da kammala filin jirgin sama da aka yi. Na san shi yasa ka yi murna sosai wajen shigowa zauren nan. Kuma ka faɗi a cewa bana insha Allah ta'ala daga nan za a fara ɗaukar alhazai. Sannan akwai bakin kuma da wasu za su shigo. Amma bayanin da ba kai ba shi ne, shi talakan Zamfara ta ya zai iya amfani da wannan filin jirgin sama?
Ai ko akwai hanyoyi da yawa da talaka zai amfana. Na farko, 'yan Rawaya sun tsayar da ni suna godiya akan cewa yau ga filin jirgi kuma jirgi ya fara, saboda haka su ne na farko da za su amfana. Kuma ma sun fara amfana, saboda lokacin da ake gine-ginen nan duk ma'aikatan da ake ɗauka daga Rawaya. Yanzu kuma za a kawo ma'aikata daban-daban wanda za su zo. Yanzu nan da shekara 1 zuwa 2, in ka bi hanyar Ƙaura za ka yi mamakin irin gine-gine da makamantansu da za su tashi a wannan wuri. Na farko kenan. Na biyu, muna maka magana cewa yau in kana neman jiha da Allah ya albarkace ta da ma'adanai, duk Najeriya babu irin Zamfara. Abu guda ya rage, babu wani wanda zai taso maka daga Ingila ko Australia ko ina ne ya zo maka Abuja, ka ce kuma za ka sa shi a mota ya tafiyar awa 7 cikin yadda ake yaɗa rashin tsaro da makamantansu, ya ɗauko kuɗin shi ya sa maka a jihar Zamfara, wala babu shi. To yanzu mun buɗe wannan hanya. Na farko, ma'adanan yanzu muna magana da kamfana daban-daban wanda za su kawo kamfanoninsu su buɗe duk 'yan ƙauyen nan na wurare da ake ta zuwa ana sa diga ana waye, duk za a daina. Duk za mu haɗa su gaba ɗaya mu sa su a cikin manya-manyan kamfanin nan za su. Kaga dai Ma'aikata za su samu aiki, kuɗaɗe za su shigo, gwamnati za ta ƙara samun kuɗi wanda za ta sa ta ma al'umma aiki da makamantansu. Sun haka abubuwan suna da yawa. Ina zaune kafin in tafiya ɗin nan, akwai wani abokina da muka yi banki, su suka kira ni suka ce yanzu sun yi sun zo za su yi matatan gwal a jihar Zamfara. Aka turo Turawa da ma'aikata daban-daban kafin tafiya, aka kai su Anka, aka kai su Maru, aka kai su Maradun da makamantansu, inda ma'adanan nan suke, kuma suka tabbatar da cewa abubuwan nan haka ne. Kuma aka yi tsare-tsaren da menene za a yi ma al'umma ta wannan gefen wanda zai kawo su ci gaba. Yanzu haka an riga an sa hannu, wannan matatan gwal ɗin za a yi ta nan Gusau, za a fara daga nan bayan sallah insha Allah. Kaga wannan ci gaba ne. So akwai hanyoyi da yawa wanda in lokaci zai bari zan iya gaya maka hanyoyi wanda wannan tashar jirgi za ta kawo mana ci gaba, za ta canza ma rayuwarmu yadda muke abubuwa da ma rashin tsaron nan da makamantansu. Yau idan ɗan talaka zai je makaranta, ɗan talaka zai sha ruwa mai kyau, ɗan talaka zai hau titi mai kyau, zai je asibiti a duba shi, an ba shi tsaro, kiwon lafiya da makamantansu, me yake so? Ga aiki. So duk ba wanda zai zo ya sa kuɗin shi a nan, ma'aikatu ne za a kawo. Ma'aikatan nan mutane za su ɗauka ba dabbobi ba, wanda za su yi aiki. Kaga zaman banza, talauci, duk wannan nan gaba kaɗan insha Allahu ya zama tarihi. So akwai muhimman abubuwa na ci gaba wanda wannan filin jirgi da kuma irin abubuwan da muke yi na gwamnati wanda zai kawo ci gaba. Wato, kasan an ce da in dambu yawa baya jin mai. Abubuwan da muka samu sun ɓaci. Saboda haka aiki muke haikan dare da rana mu ga cewa duk abubuwan nan an gyara su. Amma da yawa ma ba ma za a ga amfanin su nan ba, sai nan gaba. Za a tuna ce, "Allah sarki," kamar yadda kullum muke magana cewa yau Sardauna, duk wani ci gaba da ke gani a arewa sai mu ce Sardauna ne. Yau in kana magana ABU Zaria, wa za ka ce? In kana magana FRCN Kaduna, wa za ka ce? In kana magana NNDC, wa za ka ce? Duk irin wannan abubuwan shi ne yanzu shimfiɗar da muke yi kenan, wanda sai mutane sun yi haƙuri. Gyara fa yana da wahala, ɓanna ita ce mai sauƙi. Yau ina baka misali, na ce yau wannan wurin ina son ka rushe mun shi. Grader ba kawai za ka kawo cikin minti 30 ka yi ƙasa da wannan wurin. Amma in na baka kuɗi na ce kuma ina son ka gyara mishi cikin wata ɗaya, za ka iya yi? To haka ne. Saboda sai an yi haƙuri, kuma muna bar addu'a ga al'umma a ci gaba ba mu haɗin kai. Ba mun yi wani abu ne don mu takura ma al'umma ba, a'a, wasu abubuwan dole ne a yi su don a kawo gyara. In ba haka ba, ba abin da zai faru. Misali, ana magana demokradiyya. Yau duk wanda yake shekara 35 a jihar Zamfara bai san bambancin abu mai kyau da mara kyau ba, saboda me? Yanda ya tashi yake ganin abubuwa, a ganin shi shine daidai, wanda kuma duk mun sani cewa ba daidai ba ne. Shi yasa gyaran yana da wahala. To amma alhamdulillah, yanzu al'ummar jihar Zamfara sun fara fahimtar mu. Ba mun zo mu takura ma kowa ba, a'a, mun zo ne don mu samu canjin rayuwa, mu samu sauƙin rayuwa, mu inganta rayuwarmu, a inganta al'umma. Ba wai yau kullum ni me zan samu ba. A'a, menene talaka shi ma zai samu? Ta yaya talaka zai ji daɗi? Ta yaya talaka zai tashi yana da abinci? Ba wai ka zo in baka naira 2 ba yau, gobe kuma ka sake dawowa, ban taimake ka ba. Amma in na nuna maka yadda zaka nemi abu, na taimake ka, kuma abin da zai ɗore. Kuma wanda ke cewa yau ɗin nan dai a jihar Zamfara, sai dai in kai dama baka da niyyar yin aiki, amma akwai wuraren ayyuka daban-daban wanda in za ka je ka sa ƙarfinka, wallahi za ka samu abin da za ka ci da kanka da iyali, kuma sai ga Allah ya sa albarka a ciki. Yau duk abubuwan da ake magana kullum na je gwamnati suna tambaya na, na nake samun kuɗin da nake ayyuka. Wanda yau in ka duba duk jihohin Najeriya, mu ne mafi karanci da ake ba daga federal government. Duk Najeriya, ka je ka duba, ba mun ɓoye ba ne ba. Amma me? Gashi ana aiki.
Duk abubuwan da muke ba yau ba mu ci bashin ko kwabo ba, kwabo ba mu ci ba, illa ma biyan basukan da muke yi da sauransu. Amma kuma duk bai hana abubuwan ci gaban nan ba, ko mutane suna jin daɗi. Shekaran jiya wani ya kira ni yake ce mun hanyar gidan nan a can wajen Tudun Baka, na manta suna unguwar. Ya ce da ko ɗan kawo kawo da rana.
Cocin Kwano.
Cocin Kwano. Ya ce mun ko ɗan kawo kawo ka aje da rana ka ce ya kai ka wurin, zai ce maka da. Ya ce amma yau ko 12n dare ka ce wani ya kai ka a mashin, zai kai ka. Saboda me? Ga titi nan, yau an yi ruwa ba sa tunanin wani abu da sauransu, ga wuta nan an sa musu. Shi ne ci gaba. Don haka muna fatan Allah ya ci gaba ba mu ƙarfin gwiwa na taimaka ma al'umma jihar Zamfara, ballantana ma talakawa.
Excellency, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni da shi na Vision FM Radio.
Na'am.
Tambayar da sun an tambaya gaskiya an ba da amsa. Za ka bar ce goyi.
To, alhamdulillah.
Sha'anin tsaro ne ni kuma ka ga kan magana tsaro.
To, tsaro muna nan muna kai, kuma muna ƙara roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma na yi imani Allah zai shiga cikin wannan al'amari namu.
Mai girma gwamna.
Na kawo mana sauƙi.
Da yake mun yi alkawarin masu Duk yawanci ba tambayoyi ne suka yi ba, kamar abin da ne tambaya ɗaya ce.
tambaya.
Na farko, muna kira ga mai daraja gwamna da ya dubi dogarawan sarakuna ya inganta walwalarsu. Da fata Allah ya ba da iko.
To, amin.
Bai sa suna ba, ya sa dogari ɗan kishin jiha. Wani kuma ya ce muna godiya da irin kulawar mai daraja gwamna da ya baiwa gidan rediyon jiha, abin gwanin sha'awa. Don Allah a dubi masu aikin casual, sama da shekara 10 ba a ɗauke su aiki ba. Daga wani Muhammadu Awal.
Wato casual da ake magana akwai su ko ina. Shi yasa muka ce muna son mu tantance musamman shin ma'aikatan da muke da su shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Sannan ne za mu iya sanin cewa eh, ga ma'aikatan da muke buƙata a wuri kaza, ga waɗanda suka yarda. To amma sai zamanto an yi abubuwa ba tsari. To alhamdulillah mun kai ga wannan gaba. Yanzu haka na je asibitoci da yawa, kusan duk asibitocin nan nurses nan za ga cewa casual ne. Kuma na ce abin da za a yi yanzu, tun da na ba da dama a ɗauki nurse fiye da 2,000, ya zama to duk inda ake da casual an ba su, kuma kada a sa rai. Saboda abin da ke faruwa, duk kaso za ka wani abun sai dai ya zama to wani zai kawo ɗan shi da waye da waye ne ya ce zai sa. Amma duk mun canza tsari yadda ake abubuwa. Saboda haka su ma dogarai na san akwai magana albashinsu wanda za mu yi wani abu a kai. Sannan duk inda muke da casual, kamar yanzu ai a Ministry of Information gyara muke yanzu nan, wancan council muka approve wajen biliyan 3 da wani abu na yadda za a gyara wannan wurare da sauransu. To ana gama gyaran nan, ai wani hanya ce da aka buɗa yadda za a ɗauki ma'aikata a ƙara musu. Yanzu na fito daga airport, na ga Ministry of Information yadda aka gyara ta. Ni kaina na yi sha'awa, na ji daɗi, na farin ciki da sauransu. Saboda duk abubuwan nan ne yanzu, kamar yanzu in ka je duk ma'aikata, ka je secretariat, yau kowane ma'aikaci yana jin daɗi ya je ya zauna a cikin ofis ɗin shi, ga na'urori, ga aircon, ga perm sec nan. Ga sabon mota an baka, ga wurin aiki an gyara maka, to me kake so kuma? Ga albashi yana zuwa kan kari, ga wasu abubuwa suna shigowa.
Kuma gwamna, shi kuma wannan yana gode maka ne akan aikin 'yan warin daji da ka bayar daga titi. Sunan shi Basiru Magaji.
Masha Allah.
Wani kuma yana maka fatan alkhairi, kuma yana roƙon Allah ya ci gaba da taimakonka. Yana cewa don Allah a dubi yiwuwar shimfiɗa titin Maradun zuwa Magami ta wuce Faru, daga Ibrahim Muhammad Magami.
Yana cikin wannan kashin tsarin mu na wannan shekara insha Allah, shi ma wannan titin.
Shi kuma wannan bai rubuta suna ba, amma yana roƙon a taimaka a kula da scholarship domin agaza ma karatun ɗalibai.
Scholarship kan ai kullum muna ba da scholarship. Kawai dai yanzu abin da muke so mu ba da ƙarfi shine irin su likita, engineering da makamantansu, don su ne muke da ƙaranci.
Amma ai kullum muna ba da scholarship, kuma zan ma ce a rinka buga sunaye wanda aka ba scholarship don kowa ya gani.
Sai Ibrahim Lawal Shehu, shi addu'a ce maka ta fatan alkhairi.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Akwai fatan alkhairi ga mai daraja gwamna, cewa wannan jawabi naka mun gamsu da shi 100% da fatan Allah ya ci gaba da taimakonka.
Amin.
Daga Hajiya Soyaba Layin Daji.
Ina godiya mai soyayya.
Akwai shi ma dai fatan alkhairi ne, amma kuma yana roƙon a sai motocin kashe gobara.
A yanzu nan muna da motocin kashe gobara, mun riga mun siye su, kuma suna nan cikin gidan gwamnati, kuma insha Allah cikin satin nan zan raba su ga ƙananan hukumomi.
To, su kenan tambayoyin. Muna godiya ga Zayyano Ibrahim Maradun, tashi tsaye, da Umar Muhammad Tafkin Kazari, kai ma tashi tsaye, Bello Madara Kurya, tashi tsaye, Ismaila Aliyu, sai Nasiru Shehu Aula Dabba Kal Zamaf. Su suka tattara waɗannan tambayoyi da na gabatar. Muna godiya ƙwarai da gaske. Zan mai da abin magana ga
Alhamdulillah.
To, jama'a masu sauraron mu da kallon mu kai tsaye a gidajen talabijin ɗinmu, an ce laifin daɗi karewa. Mun so mu ci gaba da wannan tattaunawa da na san shi mai daraja gwamna bai gajiya da an zo ga harkar bayani, amma saboda magariba ta matso, to dole mu dakata. Ina son yi amfani da wannan dama a miƙa godiyanmu ga mai daraja gwamna da ya bamu lokacin shi, sannan da gudunmuwa da support ɗin da yake ba gidajen kafafen watsa labarai na wannan jiha. Don in ban da support ɗin shi, to kila da yanzu mu ba musamman inda muke ba, da kila Bashir ya koma Sokoto kila ba sani. Amma saboda
Sai ma mun tabbatar da cewa sun kun zo irin su channel, irin su TVC na insha Allah.
yawa So wannan support ɗin da yake bamu ya sa muka yunkura, mu ma muna ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba. To, mai daraja gwamna, muna godiya tun lokacin da Allah ya baka mulki kake riƙe da mu, kuma ka hana mu ma kwaɗai, ka hana mu zuwa ko'ina. To, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri, kuma muna maka fatan alheri, kuma muna ƙara maka fatan alheri. Allah ya ƙara riƙa maka, Allah ya sa a gama lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda shi mai girma gwamna ya alkawari zai ba mu wani lokaci na musamman wanda za a buɗe layi, kowa ya kira ya yi tambayar da yake so a gare shi.
Za mu yi wajen awa 2. Za a samu lokaci.
To, kun ji ya faɗa awa 2.
Awa 2.
Wanda zai magana da ku.
Zai kira ya magana, wanda yake da tambaya ya tambaya, wanda yake da bayani ya mishi. Insha Allah.
To, in lokacin ya yi za mu sanar da ku. To, saboda haka a madadin abokan aiki na da kuma shugabannin media na mai girma gwamna da permanent secretary da sauran masu kyamarori da sauran 'yan jaridu da suke nan, nake ban kwana da masu sauraron mu, kuma muna ƙara godiya ga mai daraja gwamna. Wassalamu alaikum.